Ta'addanci, cin hanci da rashawa da kuma sata. Wannan labari shine na ƙarshe wanda za mu ɗauka, wanda kuma muna ba ku dama ku shigo cikin shirin domin tofa albarkacin bakin ku a koda yaushe. Lamban kuma da 'yan cikin jihar Kaduna za su kira mu ne a 08068918315, wato 08068918315. Wajen jihar Kaduna kuwa za su lalube mu ne a 080309583, wato 08030956375, 08030956375 shine lamban da 'yan wajen jihar Kaduna za su lalube mu. Bari mu fara da cikin jihar Kaduna. Hello?
Hello, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka da aiki, barka da safiya.
Barka ka dai.
Alhamdulillah, sunana Dahiru, sakatare unguwar Katsina kuma ke garkuwan Alhaji Lawal Karoshi.
To muna jin ka.
To zan yi magana akan ambaliya da aka ce za a samu a nan jihar Kaduna da kuma wasu jihohi ko. To ya kamata tun da dai har an hango haka, ya kamata tun da wuri a ce gwamnati ta ɗauki mataki. Domin so da yawa za a yi hasashen abu, amma sai a yi sake, sai bayan ya faru sai kaga ana dahe-dahe. Ina kira ga gwamnati tun da an lura da hakan, ya kamata waɗannan mutane duk inda aka san wurin zai yi ambaliya ko kuma suna kan hanyar ruwa ne, ya kamata tun da wuri a fitar da su, sama masu wuraren da za su ɗan tsuguna kafin lokacin ya wuce. Da fatan za a tashi lafiya. Tahir, sakatare.
To mun gode Ɗahiru, bari mu je wajen jihar Kaduna. Hello? Hello? Hello, mun ɗauke ka. Hello? To mun ɗauke ka, baka magana.
Ya to kai haƙuri, kai haƙuri.
To muna jin ka.
Yawa, a sharhin
Sunanka, sunanka, daga ina kuma kake kiran mu?
Ok, daga Abuja.
Sunanka?
Sunana Umar.
To Umar, muna jin ka.
Yawa, game da Hello?
Muna jin ka, muna jin ka. Akwai lokaci, ba mu da lokaci. To bari mu je cikin jihar Kaduna. Hello? Subhanallah, mun rasa wannan. Hello? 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 Subhanallah. Shi ma mun rasa shi, bari mu je cikin jihar Kaduna. Hello?
Hello, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
To mai magana Awal Abbas a Faɗaɗa.
To Awal a Faɗaɗa, muna jin ka.
Hello?
Muna jin ka, muna jin ka.
Yawa, sunana Awal Abbas a Faɗaɗa.
To a Faɗaɗa, muna jin ka.
To ina kiran waya daga nan Zaria Banzazzau.
To.
To gaskiya na ji maganganun jaridu kala-kala. Ubangiji Allah ya saka muku da alheri. Wannan gidan rediyo muna jin daɗin ku gaskiya tsakanin da Allah. To zan kalli ni maganar jarida ta yi akan maganar ambaliyar ruwa ne. To kaga gaskiya ilimi gaskiya ne. Saboda zai iya yiwuwa yanzu a faɗi magana Allah ya ba abin ya yiwu, kuma daga baya abin ya ƙi yiwuwa. To kamar yadda wani wanda ya faɗa, wanda ya sauka ya faɗa gaskiya ne. Mutane suna nan a wurin ruwa sun zauna. Wasu ɗan abubuwa yanzu kawo kamar a gari na Zaria. Abubuwa ya faru na ambaliyar ruwa. Kuma kaga an samu abu har rasa rayuka. To kuma kaga hanyar suna nan a inda suke, wasu ba sun koma gidajen suna nan, kuma ruwan nan da saura. To kuma gaskiya ni ina kira ga 'yan uwana, ba ma a Kaduna State ba, duk inda aka yi wanda ya san yana wurin ruwa. To daminan na fatira nan bata wuce ba. Kuma maganin kada ya kar a fara. Ya kamata mutum ya dan matsa. Ko da in daminan ta wuce mutum ya iya dawowa, tunda kila wani bai da inda zai je ya zauna. Amma ni shawara na kenan, da fatan za ku tashi lafiya. Awal Abbas da Allah ya ɗauka gidan wannan rediyo da TV.
Amin. To mun gode Awal. Mun ɗauki wajen jihar Kaduna. Hello?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mai magana Muntari Adamu Dorayi.
Daga ina? Kano?
Daga Kano Dorayi ba.
To muna jin ka. Hello? Subhanallah, mun rasa shi. To da fatan za ka kira mu. Maganan da ambaliya da ake magana ne mai matuƙar muhimmanci ƙwarai da gaske, wanda kuma akwai buƙatan hukumomi da kuma al'ummomi su ɗauki mataki kafin faruwar hakan. Hello?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Kai ne na ƙarshe ko kuma na kusa da ƙarshe? A gurguje.
Kana magana da Sa'id Amiru Aliyu daga Kano.
To Sa'id, muna jin ka.
Zan yi magana akan wannan, akan ambaliyar nan.
To a gurguje.
To ya kamata mahukunta su ɗauka abin da ya kamata.
Hello? To, mutum na ƙarshe. Kai ne na ƙarshe. Hello? Hello?
Hello, assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum salam, mun ɗauke ka, kai ne na ƙarshe.
Eh, kuna tare da Yusuf Mai Raƙumi ɗan Kande.
To Yusuf, a gurguje.
Eh, ina so in yi magana musamman akan maganan su Yakubu Dogara. Maganan nan na a ringizo da suka yi na cin wasu abubuwa.
To, a gurguje.
Eh, lallai wannan ya nuna cewa farkon zaɓen wannan gwamnati da aka yi, da shigan sun shiga suna tsoron wannan gwamnati da tunanin cewa Janar Buhari yadda aka san shi a da haka yake. Gaskiya abin yanzu ya nuna kan ya ɗan yi sassauci, saboda duk wani rashin gaskiya da yake da ake ta aikatawa yanzu a cikin gwamnatin nan fa yana tafiya. Sun hana ruwa gudu, komai ya tafi. Sun hana komai ya tafi a ƙasar nan. Al'umma na cikin kunci da babu.
To, lokaci.
Eh, dan yanzu kaga daga zaɓen shi ɗin nan fa wutar NEPA ta canza, to yanzu abin kaga yana ta daɗa lalacewa.
To, lokaci.
Ba abin da zai iya musu kenan.
To, mun gode.
Da zaran dai ya ƙara hangawa akan 'yan majalisar nan da sauran miyagu wanda suke damun al'umma, suke saka mutane a cikin kunci a ƙasar nan namu Najeriya.
To, mun gode ƙwarai da gaske.
Ku tashi lafiya.
Yawwa, mun gode. To, da wannan kira kuma daga ɗan Kande muka kawo ƙarshen shirin na Kanun Jaridu a yau, wanda godiya ga Allah subhanahu wataala tare da ku da kuka kasance tare da mu tun daga farkon wannan shiri har ƙarshen sa, da waɗanda suka kira da kuma waɗanda suka kira. Godiya ga waɗanda suka taimaka domin ganin shirin ya zo muku, Sagir Kano Sale da kuma wato Murtala, sai Ibrahim da Essen da kuma Samuel, muna godiya ƙwarai da gaske. Sunana Abubakar Sadiq Galadima na shirya na gabatar, mu kasance lafiya.
Tambari. Tambari. Da kaji tambura sai sarki.